Za ta iya aiki daga hekta 1 zuwa 3 a yini tana maka aiki. Sannan wannan tarakta ba ta shan mai da yawa, lita 5 ya isa. Za ta maka aiki yadda ya kamata, kuma ba ta gina rami, sai dai ta maka noma tsantsanta yadda ya kamata, ta maka zafa da kyau da kyau yadda kake so. Wannan tarakta tana da sauƙi, kayayyakinta kuma ana samun su, ba kamar sauran wancan tarakta irin wadda za a ce mata sai kilan in taya ya lalace ko kuma ana buƙatar wani abu sai an aika nisa ko an aika ƙasan waje. A'a, wannan za a same shi abin ga. Wannan tarakta kuma ana iya kasuwanci da ita, saboda idan an gama ɗebe abin gona za ka iya kwaso abin gona da ta kasancewa ba ta shan mai ƙwarai, kuma in ka samu kayayyaki za ka yi wasa yadda kake so. Sannan kuma tana da bodi, ga bodin can, shi ma za a iya saka ɗauko kayanka ka sawo ciki. Sannan wannan tarakta kuma ga kuma garman nan a baya, tana da liba wanda in kan nake za ka iya hidda kanka. Sannan wacan nan tarakto tana iya sayan ta kuma ka kama kasuwanci, kuma iya dai kana iya aikin 300,000, 300,000 yadda ya kamata, kuma ga biyan buƙata. Za mu iya sayar da ita kamar miliyan 5 cikin sauƙi. Amma mu abin da muke so, gwamnatin tarayya ta sa mana hannu cikin wannan project namu na kera wannan tarakta. A shirye muke a duk lokacin ake so a gwada mu ko a gwada ingancin taraktar, a shirye muke. Waɗanda ke a local government ɗin Saminaka ko Shanga sun saba ganin wannan tarakta tana aiki, har gogoriyon da ake yi wurin aiki, duk wanda aka yi masa ya ce don Allah a zo a ƙara mishi. Kuma idan Allah ya sa wannan tarakta ɗin aka yi ta da yawa, zai taimaka ma gwamnati hanyar samun rabanu, zai taimaka ta wurin samun abinci da yawa. Mai son ya yi kasuwanci da ita, in ya iya hakuri ya siya ta miliyan 5, zai samu kuɗi kusan kowane lokaci. Bukata dai a ce akwai sanyi ko ruwa ya sauka.
Okay, my name is Matthias Odaba. I'm the director, Jet Age Progressive Academy, Yelwaya Wuri, Kebbi State.
You are inside a new model.
Mini tractor.
Exactly.
Yes.
How?
Okay, when I came to Kebbi State, I discovered that Kebbi State is blessed with arable land, and it is an agrarian state, and they produce a lot of crops. But I discovered that they are using animals to cultivate the land, which is very slow and obsolete. It is archaic to be using animals, and it is not fast. So that is why, as a proprietor, a director of a school, I sat down with all my staffs and the students. Then we brought this idea that if we are able to create a mini tractor that is going to help in boosting the farming activities in Kebbi State.
To yanzu kalman kenan kun gani an ɗaga shi kuma an sauko da shi.
So that is the main purpose why we produce this very...
What do you want the government to do? What do you need any help from the government?
Yes, we solicit for help from the government. We want the government to help us. We want the government to come to our aid. Because if the government come to our aid and this thing is mass produced, I know that the IGR of Kebbi State, and the Kebbi State will be the first state in Nigeria to become a producer of a mini tractor, and from mini tractor to even a bigger one. So, and you see, it can be exported to other countries, thereby generating revenue to Nigeria at large. So that's why I'm calling on the state government to look into this very project to empower us so that the partner, they should invest in it. And by investing in it, it is going to lift up Kebbi State.
If a government give you a contract to produce one, how many days or how many months it will take you to finish one?
One, if adequate resources is available, within 2 to 3 months, we can finish it.
To complete one?
Within 2 to 3 months, I guarantee you it can be standing and vibrant. Yes, sir.
I can see that the construction of this truck It's almost, you iron or you do the welding by yourself or something.
Yes, it's manual.
It's manual, okay.
Yes, sir.
But how sure are you that it has passed through quality control? What I'm saying is that in nutshell, if for instance somebody may like to hire you into his farm, how sure are you that you can finish his contract without any of your equipment breaking down?
You see, they say seeing is belief. And this tractor, we've used it over the years, more than 3 years now, and we've been using it. So even the locals that from Yauri, Shanga, and Ngaski local government, they have been taking us to the farm. And the most important thing that impressed the people is that the way it works, it doesn't work like those big tractors that used to cause erosion. They dig and they bring out red soil, thereby causing erosion. So this one, it does what the locals here call zafa, that it does mix the manure up, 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 and they like it. So they patronize us more than the bigger tractor. When rain fall during the rainy season, we hardly have time for our own very farm because the people are in need of it. So that is why we want the government to come to the aid and make this thing and boost the production of it. Yes, sir.
Okay, thank you.